Barkanmu da wannan yammaci na Asabar, mana daren Lahadi, mana 27 ga watan Zulhijja, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya dace da 15 ga watan 7 miladiya 2023. Ci gaba da karatun littafin mu na Sharhul Kaba'ir na babban malami a Sheikh Muhammad Saleh Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala, wanda yawan littafin Imamu Zahabi sharhi na Alkaba'ir, Allah ya masa rahama. In ba manta, mana nan a cikin Alkabiratul Rabi'a ashara, babban zunubi na 14 shine ƙarya ga Allah da kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam. Mun gama da matanin, za mu karanta sharhi. Yan uwa, saboda yanayi kuma mun riga mun abin nan, zama sharhin kawai za mu karanta. Idan mun ƙarasa sharhin da mu tsaya a kai matashi, saboda karatu na gaba insha Allah mu tashi akan gaba. Allah taimake mu. Qala Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah, babban malami Sheikh Muhammad Salih Ibn Uthaymin, Allah ya masa rahama, yake cewa, yanzu zai mana fashin baki akan yi wa Allah ƙarya ko yi wa manzon Allah ƙarya. Wannan babban al'amari ne fa. Mutumin da bai ji kunyan wa Allah ƙarya ba, ba zai ji kunyan maka ƙarya ba ko? Alkazibu huwa an yakbira al-insanu bi khilafil waqi. Abinda ake ce ma ƙarya, yanzu malam zai mana definition din me ake ce ma ƙarya. Yace abinda ake ce ma ƙarya shine mutum ya bada labari saɓanin abin da ya faru. Mutum ya bada labari saɓanin abin da ya faru, shi ake ce ma ƙarya. Fa yaqulu hasala kaza, misali ya ce kaza ya faru, wa huwa kazibun, alhali kuma ƙarya yake yi, abin bai faru ba. Ƙala fulani kaza, kowa ne ya ce kaza, wa huwa kazibun, alhali ƙarya yake yi, wani ɗin bai faɗa ba. Wannan mun riga mun tattauna a baya cewa akwai lokacin da za ka yi irin wannan ƙarya ma a rubuta maka lada. An gane ko? Idan har ka yi wannan ƙarya don daidaita tsakanin mutane biyu waɗanda suke gaba da juna, ka je ka daidaita su, kai ma wannan ƙarya, kai ma wannan ƙarya, don ka haɗa tsakaninsu, wannan babu laifi. Ko kai wa matarka ƙarya, mun sha faɗa a nan, babu laifi, saboda yanayin rayuwa an shiga wani yanayi. An gane ko? Kai kuma ka yi iya abin da za ka yi saboda kaga ka ainihin rufa musu asiri, ma'ana ka rufa ma kawunan ku asiri, abubuwa ya tattara ya gagara. Aka ce ba laifi ba ne. Ka ce wani irin rayuwa ne wannan, mutane ba kunya ba tsoron Allah, mutane an waye gari ba mutunci ba amana, in ɗauki 50,000 in baka, ka so min kaza, ka so min kaza, amma kai taimun ƙarya malam, har yau ba labari, kuma babu wanda ka ba kuɗi. Duk rigiman da matarka za ta yi, idan ta ji wannan ta haƙura. Sallah ne ya zo dai ba kayan sallah, abin da za a ci ma fafutukan wannan kake yi. To kuma ka san yanayin mata, duk abin da za a yi don a zauna lafiya shari'a yana son sa. Ita mace ka daina kwatanta hankalinta da naka. An gane ko? Shi yasa duk mutumin da ya ce yana so sai matarsa ta zama irinsa da tunaninta da tsarinta irin nasa, zai daɗe na wahala, saboda ba zai yiwu ba, hankalin ba ɗaya ba ne, tsarin ba ɗaya ba ne. To idan kai wannan dan a zauna lafiya, ai idan sallah ta wuce duk rigiman dai babu. In a yanzu idan ka ce mutum ma cinye kuɗin, ai magana ya ƙare, sai dai a nemi wani hanya kuma. Ta je ta tambaya ne ta ce wane ne, a ina yake, ta tuhume shi, babu wannan. To aka ce ire-iren wannan ya halatta. Amma in ba haka ba, ƴan uwa, mutum ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma wani ko ya faɗa irin wannan, to shi ake ce ma ƙarya. Wa ma ashbahu zalika, da abin da ya kama da haka. Fa huwa al-ikbaru bi khilafil waqi, shine ba da labari saɓanin abin da ya faru. Labari ga abin da ya faru. Shi yasa ƴan uwa, a wannan zamani akwai abin tsoro. Kamar da muka faɗa a baya, abu ne wanda kwata-kwata bai faru ba, amma ka ginu kai ta ba da labari, kai ka ce da kai aka yi abin. An gane ku? Kai ka ce da kai aka yi wannan abin, kuma abin bai faru ba. Kamar yadda ake ba da labari na a ce ai wani ɗan izala da ya mutu, da aka je kabarinsa aka duba ga ya zama jaki.
Saboda ko kuma a ce ai wani ɗan izala ya je ya sayi ƙwaryar nono ya kawo mahaifiyarsa, ya ce ga nono da kika sha da na biya ki. To wannan labarin idan ka yaɗa shi, duk inda ka je sai a ce a gari kaza ne. Inda za ka je garin sai can ma su ce a gari kaza ne. Ma'ana sai ka kasa tushen labarin, har yau an kasa gane daga ina ya fito, kuma ka buɗe kuma ka faɗa. Ko wani babban ɗan siyasa, ko wani shugaba, ko wani babban malami, ka ƙirƙiri wani ƙarya ka jingina mai, ko kuma ka ɗauko hoton wata mata, ka ɗauko hotonsa ka haɗa, me kake nunawa? Suna da alaƙa da ita kenan, wanda shi ma ƙarya ne. Ga kuma ƙage, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Malai cewa alam, ka sani, annal kadhiba anwa, lalle ƙarya nau'i nau'i ne. Al'awwal, na farko, al-kadhibu ala Allah wa rasulihi, shine yin ƙarya akan Allah da manzansa. Wa hadha a'zamu anwa, wannan shine mafi girman nau'ikan ƙarya. Daga cikin nau'i nau'i na ƙarya, to wannan shine mafi girma. Ma'ana anwa'ul kadhib shine mafi girma daga cikin nau'ikan ƙarya. Liqaulillahi ta'ala, dan faɗin Allah maɗaukin sarki da ya ce, faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban, wane ne yafi ƙarya fiye da wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah, liyudillan nasa bi ghairi ilimin, dan kawai ya batar da mutane ba tare da ilimi ba. Waye yafi wannan zalunci? Ma'ana Allah ya ce babu wanda ya kai mutumin da ya wannan aikin zalunci, ya ƙirƙiri ƙarya ya faɗa don ya ɓatar da mutane ba tare da ilimi ba, ya ɓatar da jahilai. Wannan ba shi ake a yau ba? Mutum ya zauna ɗauki labari ya bayar wanda kuma ƙarya ne, ya ɗauki wani abu ya sa wanda ba haka ba ne, ya ƙirƙiro wannan abin. Sai 'yan shi'a fa su suka fi yin haka. Amma yau 'yan ɗariku, 'yan Tijjaniya ma suna so su biye musu. Dan da ba ɗabi'ar ɗan Tijjaniya ba ne yin haka. Kai dai ka bar shi da falala. Ko da hadisi bai inganta ba, in dai ya tabbata na falala, zai ɗauka ya aiki da shi. Kuma wannan abin da yake yi ba wai yayi ne kai tsaye ba, yayi ne a matsayin akwai waɗansu malamai da cikin malamai da duniya ta amince malamai ne, kuma sun yadda cewa duk wani hadisi da yake magana akan falala, to ko bai inganta babu laifi a yi aiki da shi. Kamar irin su Imamun Nawawi da ire-iren su suna da ainihin ko Arba'unan Nawawi da ya rubuta ya gina ƙarƙashin irin wannan hadisi, duk da cewa ya ce ba su ne madogaransa ba, amma wayansu malamai suna ganin ba laifi ba ne. Ba ina cewa haka ɗin daidai ba ne, malamai sun tafi kamar Albani ya ce in dai hadisi bai inganta ba ai magana ƙare, ko da akan me yake magana. Amma ina so mun gane cewa ko da abin da suka dogara mai rauni ne, suna da madogara da suka riƙa suke yin abin. Hatta hadisin da ake cewa wai annabi ya ce kai ta zikiri har sai an ce da kai mahaukaci, yana nan a rubuce ai a littafi, amma ƙarya ne, amma yana nan a rubuce a matsayin hadisi. Kaga akwai wani abu kenan. To amma yau sai aka waye gari su ma sun ajiye wannan tsarin da suke da shi a da, saboda tunani ko kuma ɗaukan abin a matsayin faɗa ne da ƙiyayya ga waɗansu, to ya sa su ma suna ƙagan tsantsan ƙarya su jingina wa addini ko ahalin sunna. A to idan aka ce maka wahabiyawa, to ai idan baka zama ba wahabiya ba, to kai ba musulmi ba ne ma. Idan ka fahimci me ake ce ma wahabiyawa, to idan musulmi bai zama ba wahabiye ba, to ai ba musulmi ba ne ma. Dan idan aka ce maka ba wahabiye, abin da ake nufi kai masoyin annabi ne, mai bin annabi. An gane ko? Kai mai bin annabi ne, masoyin annabi. To akwai wanda zai zama musulmi bai san annabi, bai bin annabi? Kun ga ba zai yiwu ba. Saboda wanda ake jingina abin zuwa gare shi waye? Muhammad bin Abdul Wahab. Kun ga sunan shi Muhammad, sunan mahaifinsa Abdul Wahab. Kun ga ba wahabiya ya kamata a ce ba, wani sunan ya kamata a faɗa. Sannan Muhammad bin Abdul Wahab ɗin nan shine ya zo da addinin musulunci? Ba shi ba ne. Kafin shi, da shi da Ibn Taymiyyah, wa riga wani? Ibn Taymiyyah ya riga shi, su Ibn Qayyim sun riga shi. Shi malami ne nan baya bayan an kwatanta da su. To amma makalli, idan ka bibiye littattafan Muhammad bin Abdul Wahab ɗaya bayan ɗaya, Da ka samu babuka ko fasali da ya yi, akwai wata magana kamar Kitabut Tauhid, akwai wani magana wanda yake nashi ayo ne da hadisai kawai, sai dai inda yake cewa fihi masail, shine yake kawo darussan da ke cikin ayon ko hadisan ƙarƙashin babu. To duka sai a dinga faɗan maganganu wanda a ce a'a wani ba Yahudi, a ce Albani ma ba Yahude ne wa a to a idan ka cire Yahudawa a cikin aikin musulunci, a malaman tafsiri ka cire Yahudawa, a malaman hadisi, a malaman fiƙihu, a malaman tafsiri, a malaman luga ma, idan ka cire Yahudawa ba abin da zai rage wa musulunci. Dan su suka yi aikin. Imamul Kurɗabi bature ne, ba balarabe ba ne. Sai Imam Bukhari, sai Imam Muslim da kake ji su waye, Tirmizi waye, ka je ka bincika ba Larabawa ba ne. To ka kora wa'annan a musulunci, to me ya rage? Ina ya ka samu musuluncin kuma? To amma sai a yaudari mutane da wa'yansu maganganu na hankali, a waye gari mutum ya kasa ma gane me yake nufi. Allah ya sauwaƙi. Kamar yadda wancan satin tabara tare da 'yan uwa, wani yake magana dan an ce Allah bai halicci komai dan annabi ba, Allah bai halitta dan wani. Ya kawo wa sakara lakum ma fil ardi ma fi sama'i wa ma fil ardi rizqan minhu, ko na makamancin haka, jami'un minhu. Ya kawo wannan a matsayin hujja na cewa to idan har Allah zai ce ya halicci dukkan abubuwan da ke sammai da ƙasa a matsayin ya halitta don mutane, to ai annabi ko shi fi cancanta a ce an yi wani abu saboda shi. To amma da yake lokaci ya ƙure mana, maka ɗan shasha maka wuce ga irin ayon da Allah yake cewa menene mata allakum wali an amikum, ko da Allah ya ambaci abubuwa a baya ce yayi kaza yayi kaza yayi kaza, sai Allah ya fito da abin ƙarara sai ce mata allakum, jin daɗi ne a gare ku, wali an amikum, da kuma dabbobinku. Ashe ba ma mutane ba, hatta dabbobi Allah ya ce yayi wani abu ne saboda su. To wannan shine hujjan cewa an yi duniya dan annabi. To amma da yake lokaci ya ƙure, ba lokacin tattaunawa ba ne maka aji, akwai ayo da dama akan wannan. Amma ƙarshe abin da nake cewa a ƴan uwa, dole kaga wannan ke nuna mana cewa sai ka tsaya ka yi karatu ka fahimci ma inda aka dosa. Shi yasa karanta aya ka fasara da larabcinka, da larabcinka kawai, to ba za ka iya tsallake irin waɗannan abubuwa ba. Kaga hujjan da ya kawo zaka kalla ga a to lalle kuma haka ne fa. To gashi dabba ma an ce an yi abu saboda ita, dan ciyawan nan da aka yi saboda dabban ne, dan kai ka ji daɗi, su ma dabbobin su ji daɗi. To kaga wannan darussa ne suna nan ayoyi akan wannan suna da yawa. Ina so mu gane cewa yanda suke batar da mutane ba tare da ilimi ba. Allah ya ce inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, lalle Allah bai shirya da mutane azzalimai. Wallamu fi qawlihi li yudilla an-nasa bighairi ilmin. Mala ya ce lamun din da ya zo a cikin faɗin Allah da ya ce dan su batar da mutane ba tare da ilimi ba, ya ce allamu lamul aqiba, wannan lamun din lamul aqiba ne. Me ake ce ma lamul aqiba? Wa ya san wannan? Ba sani ba. Watan lamun ne da yake nuna ƙarshen al'amarin abin da zai faru, ƙarshen abin me zai faru, lamun ɗin abin da yake nunawa kenan. An gane ko? Malam zai ƙara mana bayani. Ya ce an kana lahum aduwan wa hazanan, ya kasance tare da su akwai ƙiyayya da kuma baƙin ciki, shine ƙarshen al'amarin. Duk mutumin a na tsallake ko walaysat lamu ta'lil, ba lamun ta'lil ba ne. Kun san shi ma lamun ta'lil, duk mutum ya karanta nahwu ai ya san wannan. Ma'ana lamun ta'lil na da bambanci da lamul aqiba, kamar da malam zai mana bayani. Yace fahiya ka qaulihi ta'ala fi Musa alaihi salatu wassalam. Wannan kamar yadda ke cikin faɗinsa ne maɗaukakin sarki game da Annabi Musa, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Ya ce faltaqadahu ali Fir'aun liyakuna lahum aduwan wa hazana. Kaga ya kawo wannan ayar ke nuna cewa ai mutanen Fir'auna sun ainihin ɗauki Annabi Musa, ko Annabi Musa ya kasance a gare su a matsayin abokin gaba kuma abin da yake bakanta musu rai. Wannan wahum ma baltaqatuhu li hadha, su kuma ba su riƙi Annabi Isa ko kuma sun yi wani abu ga Annabi Musa wai don haka ba. Ba wai sun riƙi Annabi Musa ne don ya zama musu wannan sakamako ba. Walakin Allah ta'ala ja'ala al-aqibata an kana lahum aduwan wa hazana. Sai dai ainihin Allah maɗaukin sarki ya sanya ƙarshen riƙon Annabi Musa ɗin da iyalan Fir'auna suka yi, ko Fir'auna da matarsa suka yi, ƙarshen shi zai zama abokin gaba kuma abin baƙin ciki a gare su. Amma Fir'auna da matarsa, matar Fir'auna Hasiya, da ta ainihin tsinto fataqahu, da ta tsinto Annabi Musa a ko aka tsinto Annabi Musa a wannan tekun aka kawo mata, me ta ce? Cewa ta yi, me zai hana su riƙe shi ya zama ɗa tun ba su taɓa samun haihuwa ba? Kun ga ashe manufanta da take buƙatar ci gaba da riƙe Annabi Musa shine me? Don ya zamo ɗa a wajensu. Shi ma Fir'auna abin da ya sa ya amince don ya zamo ɗa a wajensu. Amma sun san ƙarshen al'amarin me zai biyo baya? Ba su sani ba. To amma ƙarshen al'amarin me ya biyo baya? Allah ya sa haka ya faru ne don Annabi Musa ya zama maƙiyi a gare su, ma'ana Fir'auna da mutanensa, kuma ya zama abun bakanta musu rai. Ai ƙarshe abin da ya biyo baya kenan. Annabi Musa zama maƙiyinsu, an wa gari Fir'auna ya sa shi wanted, kuma Annabi Musa ya yi abubuwan da ya bakanta wa Fir'auna rai da mutanensa. Shi yasa ma suka sanya a sanya shi wanted, a kawo Annabi Musa ko da rai ko ba rai. To wannan shine lamul aqiba. Ya ce wa haka za man aftara ala Allah kadiban, haka ma wanda ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah, fa innahu biftira'ihi yadullu nasa bi ghairi ilmi. To shi a wannan hali ta dalilin ƙirƙiran ƙaryansa yake so ya ɓatar da mutane ba tare da ilimi ba. Idan ya ce zai ɗauko ayoyin Alkur'ani, zai ɗauko hadisan Annabi ingantattu, to bai da abin da zai riƙe ya ɓatar da mutane, babu. Bari in ba mu wani formula da malamai suke ba mu, cewa ko magana kake da ɗan Shi'a, in ka fahimci addini, ko ɗan bid'a, ko magana kake da shi, kai shiru, a cikin maganansa da yake yi zaka samu hujjar da zaka kare shi. Ba sai kai wahala neman hujjoji ba, a maganansa zaka kare shi. Ɗazu na ba da misali da abin da ya kasance a kalman wasakhara lakum, wasakhara lakum, Allah ya hore muku. Wayannan abubuwan da Allah ya halitta ya ce ya hore mana ne. Kun ga Allah bai ce wa khalaqa lakum ba, Allah bai ce na halitta muku ba, amma ma'anan sakkara yana ɗaukan ma'anan khalaqa. Amma me yasa nan Allah bai ce khalaqa ba, ya ce wa sakhara? Saboda a ce an hore maka abu daban da a ce an halitta maka abu daban. Ina fatan mun gane wannan misali kawai na ba da. To haka duk abin da za su kawo da aka samu a cikin maganarsu akwai hujja. A ko 'yan Shi'a kun ce Imamu Ali mutum ne wanda duk duniya ba mai ƙarfinsa, har mala'iku ba su kai shi ƙarfi ba, har aljanu. Cewa mala'ika Jibril ya ainihin dasa wani ainihin takobi a ƙasa, an rasa wane ya cire wani takobin, sai Annabi, ma'ana sai Aliyu ne ya zo ya cire wannan takobin da hannu ɗaya. Shi da aljanu ma yake faɗa Aliyu ɗan Abi Talib a wajen 'yan Shi'a saboda ƙarfin da yake da shi. To abin tambaya a nan, ya aka yi sai kuma suka ce Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman sun kwaci kalifanci ne a wajen Sayyidina Ali? Ba su ya kamata su fara zama khalifa ba, shi ya kamata ya fara zama. Suka ainihin zalunce shi, suka kwaci mulkin a hannunsa. Kaga ba akwai ƙarya a maganan ba? Idan har Aliyu mai ƙarfi ne irin ƙarfin da suka faɗa a baya, to wa kuma Sayyidina Abubakar, Waye Sayyidina Umar? Waye Sayyidina Usmanu? Wanda yake faɗa da aljanu shine Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar fi shi ƙarfi kenan. To ashe wancan maganan ƙarya ne. Idan ko wancan maganan gaskiya ne, to ya aka to ashe ba shi ba ne, ashe shi ma ya san ba shi ya kamata ya zama mai mulki a lokacin ba, shi yasa bai rigima da su ba. Ko ba haka ba ne? To haka da aka bibiye maganar su, ɗin nan suka faɗa magana da aka samu a cikin maganar su akwai abun, akwai tufka da warwara. Ba sai ka ba kanka wahalar neman hujja ba. Allah ya sa mu dace. Yace wannan uthani ko wal iftira, ko wal iftira ala Allah nau'an. Yace kirkiran ƙarya kuma a jingina wa Allah nau'i biyu ne. Annawul Awal, nau'i na farko, an ya kula mutum ya ce qala Allahu kaza, Allah ya ce kaza. Ana faɗa ko ba a faɗa? Mutum kawai ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, ina sai a samu matsala. Fa inna iftira a biftira'ihi a wa huwa yakdhibu kadhibun ala Allah, alhali yana ƙarya ne ko mai ƙarya ne ga Allah. Qala Allah ma qala Allah shay'an, Allah bai faɗa komai ba akan wannan, amma sai ce Allah ya ce. Wannan uthani, nau'i na biyu, an yasbira ko au yufassara kalamullahi bi ghairi ma arada Allah, shine ya fassara maganan Allah ba da abin da Allah yake nufi ba. Shi kun ji wannan ma ƙarya ne. Ka ce qul wa fadlillahi wa bi rahmatihi falyafrahu har zuwa ƙarshe, ka ce wannan shine hujjar maulidi. Wai wannan ayat tana cewa maulidi dole ne, ma'ana ya tabbata a Alkur'ani a yi maulidi, sai ka ja wannan ayan. Ta ga wannan ƙarya ne. Ka fassara ayan ba da abun ba shine Allah yake nufi a ayan ba. Ba sai ka yi ƙarya ba harkan addini. Yanzu alwala, in kana so ka tabbatar akwai alwala ko sallah ko azumi ko zakka, sai ka ƙirƙiro ƙarya ka faɗa a ga ayoyi nan majaja. To shi addini bai buƙatar sai an mai ƙarya. Allah ya sa mu dace. Ya ce a ƙala fa'iza ƙala ko? Na'am, ya ce ma ƙala Allahu shay'an wa nau'u Thani, haka ne ko? Mun gama da wancan ai. Nau'i na biyu, an yi fassara kalamun la bi ghairi ma arada Allah, ya fassara maganan Allah ba tare da ainihin abin da Allah yake nufi bali anal maqsuda min al kalami ma'anahu, dan abin da ake nufi a maganan ma'anansa, yanda abin da aka ji a maganan haka Allah yake nufi. Da Allah ya ce yadullahi maglula, Yahuda suka faɗa haka, Allah ya ce gullat aidihim wa la'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani. Allah da ya ce yadahu, yanda ka ji hannu ɗin nan hannaye, to haka Allah yake nufi. Kakka fassara shi da wani abu daban, ka ce ai kudura ne ake magana. Fa idza qala arada Allahu bi kaza kaza, idan ka ce Allah yana nufin magana kaza, ma'anansa kaza ne, wa kaza ko kaza, fa huwa kadhibun ala Allah, shi ma ƙarya ne kai wa Allah. Shahidun ala Allah bima lam yariduhu Allahu azza wa jal, kai wa Allah shaida da abin da Allah ba shi yake nufi ba, mai girma da buwaya. Lakin na thani, sai dai na biyu, idza kana an ijtihadin, idan har ijtihadi mutum yayi, ka bibiye ayu da hadisai, idan ka kai matsayin mujtahidi, wannan ijtihadi ko ban sani ba ko a Najeriya akwai, ban taba ji da wani malami a Najeriya cewa ne ya kai wannan matsayin ba, sai Abubakar Muhammad Gumi marigayi shine kaɗai na san malamai suka ce ya kai matsayin mujtahidi. Idan ka cire ɗan Fodiyo kenan, an gane ko, ya kai matsayin mujtahidi. Wannan shine mataki na ƙwalƙoli a harkan ilimi. Mutumin da ya kai matsayin zai karanta hadisi ko aya ya yi ijtihadi ya ciro hukunci, ba kowa yake da wannan matsayin ba. To wa'annan su sun kai. To idan mutum ijtihadi yayi wa aqta, sai ya kuskure fi tafsir al-aya, wajen fassara aya, fa inna Allah ta'ala ya afuwa anhu, to Allah zai masa afuwa, zai yafe mai. Li'anna Allah qala, dan Allah ya ce madaukin sarki, wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, ban sanya muku wani abu na kunci ba a cikin addini. Duk abu na wahala in ka kana yin shi a musulunci, kai ka sa kanka. In dai kaga kana wahala a musulunci, kai ka sa kanka.
Amma in dai abu addini ne, to babu wahala a cikinsa. An gane ko? Ya ce a waƙala Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai ɗaura marai wani abu sai abin da za ta iya. Wa amma iza ta'ammada an yufassara kalamullahi bi ghairi ma arada Allah, amma in mutum yayi da gangan ya fassara maganan Allah ba da abin da Allah yake nufi ba, abin da Allah yake nufi daban, kuma kai da ka fassara ma'anansa daban, da gangan, ittiba'an hawahu li hawahu, dan kawai bin son zuciyarsa, aw irda li masalihi aw ma ashbahu zalika, ko kuma neman yaddan wani abu a wajen wasu dan jama'a su yadda da kai, ko dan ka samu wani abu ko wani makamancin haka, fa innahu kadhibun ala Allah azza wa jal, to shi ya zama maƙaryaci ga Allah da manzansa, ma'ana yayi wa Allah ƙarya. Wanda ya wannan kai tsaye Allah ya wa ƙarya. Kun ga ba ƙirƙirar magana ya ba, akwai magana, amma abin da ayan take nufi daban, shi kuma fassarar da ya ma ayan daban, aka ce shi ma wannan yayi wa Allah ƙarya. To mutum nawa yake yin haka? Sai kana bibiya ka ga yadda ake kacaccala ayoyin Allah, ake ma hadisi hawan ƙawara, ake ma hadisi hawan ƙawara, a ce wai annabi ya ce abgadul halal ila Allah al-alaqu, wai mafi abin da Allah, wai halal din da Allah ya fi yake kyama ya ƙi jininsa, wai shine saki. Halal ne kuma wai Allah bai son shi, wai shine saki. Kaga wannan ya kawo annabi ƙarya. A abu kuma halal kuma Allah bai so. Ai a ta'arifin halal ba haka yake ba ai. In dai an ce wannan abin halal ne, magana ya ƙare ai. To akwai ire-iren waɗannan hadisan da dama. Wa alaikum salam. Bari mu je ƙarshe, bari mu je ƙarshe. Ina so mu kai kan mace lokaci ko ba na so mu wuce ainihin ƙarfe 8. Ya ce fa innahu kadhibun ala Allah azza wa jalla, wa hakaza man ba'adahu al-kadhib, haka ma wanda suka zo bayansa, ma'ana ya kasance duk abin da ya biyo wannan shi ma ƙarya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi an ya ƙula qala sallallahu alaihi wasallam kaza, kamar mutum ya ce annabi ya ce kaza, walam yaqum walam yaqulhu, kuma annabi bai faɗe shi ba, lakin kadhaba alaihi, sai dai yawa annabi ƙarya ne. Wa kazalika aidan idza fassara hadith rasul sallallahu alaihi wasallam bi ghairi ma'anahu, haka nan ma idan ya fassara hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da ma'anan da hadisin yake ɗauke da shi ba, faqad kadhaba ala rasul sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa wannan yayi wa annabi ƙarya. Wa qad qala annabi sallallahu alaihi wasallam man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Kuma ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa cewa wanda ya ƙarya a gare ni da gangan, to ya share wajen zaman shi a wuta. Ai alma'ana, ma'anansa, anna man kadhaba ala rasul sallallahu alaihi wasallam muta'ammidan, ai ma duk wanda yayi wa annabi ƙarya da gangan, fatabawwa'a maq'adahu minan nar, ya share wajen zaman sa a wuta. Wa sakana fi maq'adihi minan nar, ai ma'ana ya je ya zauna a mazauninsa a cikin wuta. Wal iyazu billah, muna neman tsarin Allah. Fa hadha al naw'an, wannan shine nau'ika guda biyu min al kadhibi, na ainihin ƙarya, huma a gare su ashaddu anwa'ul kadhib, wanda su ne mafi tsananin ƙarya. Al kadhibu ala Allah wal kadhibu ala rasul sallallahu alaihi wasallam, ƙarya ga Allah kuma da manzansa. Wa aksarun nasi kadhiban ala rasul sallallahu alaihi wasallam humur rafida ash-shi'a, wanda suka fi kowa yawan ƙarya a cikin mutane ga Allah da manzansa su ne ainihin 'yan shi'a. Fa innahu la yujad fi dawa'i, ba ka taɓa samu cikin ƙungiyoyi ahlul bida'i, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin bida'a, ahadun, wani mutum ɗaya, akthara minhum kadhiban ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi su ƙarya ko wanda suka fi su ƙarya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kama nassa ala hadha ulama mustalil hadis, kaman da malaman mustalil hadis suka ainihin bayyana haka, rahimahumullahu, Allah musu rahama. Lamma takallamu alal hadis al mawdu, yayin da suka yi magana akan hadisin ƙarya da ake jinginawa annabi, kalu, sai suka ce inna akthara man yakdhubu ala rasulullah sallam hum arrafida ash-shi'a, mafi yawa wanda suke wa annabi ƙarya sallallahu alaihi wasallam su ne rafidawa 'yan shi'a masu limamai 12, asalin arnan kenan. Don waɗannan masu limamai 12 ɗin asalin arna kenan. Wallahi idan ka zo ka ji maganansu a wa'yansu abubuwan ba zai ma yiwu a faɗa ba. Kai, annabin ma bai da kima a wajensu. Akwai ruwaya da ainihin Kulaini ya kawo cikin Bihar Anwar, Cewa ya zama dole ma akan Allah sai ya wa farjin annabi azaba. Wai ya zama dole, wai dole ne sai an ma farjin annabi azaba. Me ya dalili? Suka ce saboda ya sadu da mushrikai guda biyu. Ba dan dai faɗan kalman kafirci ba kafirci ba ne, wannan kalma ai bai kamata faɗa ba. Ma'ana abin da suke nufi, wai dole sai an wa farjin annabi azaba, wai saboda me? Wai saboda ya yi alaƙa da Hafsa da kuma Aisha. Hafsa ‘yar waye? Sayyidina Umar, ba su da abokin gaba irinsa. Aisha ‘yar waye? Ba su da abokin gaba irinsa. Wa'annan kuma annabi bai da masoya irinsu, su kuma ba su da abokanan gaba irin wa'annan. Da su Sharhu Riyadus Salihin da ƙarshen babi na haramcin ƙarya. Allah ya sa mu dace. Za a yi mana haƙuri ‘yan uwa, an gana ɗan yi abin da sassarfa saboda muna so mu kai kuma ba ma so mu wuce lokaci saboda yanayin da ake ciki, dan ko mun ƙarasa don mu tashi a sabon babi. Allah taimake mu, Allah ya sa mu dace. Na'am, kace me? Ina ke? Na'am. Alaikum salam.
Kuma hadisin da zaka ji ana cewa malam, wai idan aka yi saki wai sai al'arshi ya girgije.
Sai al'arshi eh wai ya girgiza. Haka duk wannan ƙaryan kenan ai. Eh, kaji kuma fa. To annabi ma yayi. Kuma ka san ba da za annabi ya abin da har zai kai al'arshin Allah ya girgiza. Idan ka zanci al'arshin Allah ya girgiza, shin abu mai kyau ne ke sa al'arshi ya girgiza ko kuma abin takaici? Abin takaici. To annabi zai abin takaici? Ta haka daga da gane cewa irin wa'annan hadisan duk labari ne kawai, duk labari ne kawai. To akwai ire-iren wa'annan da dama, akwai ire-iren su da dama. Shi yasa mutum sai ya taka tsantsan. To amma idan iya ƙoƙarin ka ne ka bincika, ka iya sanin ka, abin da ka gano kenan, wani ya ce kaza, ka fahimci ga abin da malamai suka ce, sai ka faɗa, daga baya sai ka gano a ga abin da ya fi, to wannan baka da laifi, ka yi abin da za ka iya. Amma kawai idan kana so ka kare wani abu ya sa ka yi, to wannan shi ake magana kai. Allah taimake mu, Allah ya rufa mana asiri. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da ka kuskure kuma Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana. Allah ya sanya karatun namu albarka, Allah ya kawo mana damina mai albarka. Wannan tsananin rayuwa da muke ciki Allah ya kawo mana sauƙin sa, ya yaye mana. Allah maɗaukin sarki ya yaye mana, ya kawo mana duk abin da zai zama rahama a gare mu. Allah sa ƙoƙarin da ake ta yi a ga an kawo sauƙi, Allah tabbatar da wannan sauƙi. Wannan shirin da gwamnati ke yi na ganin kawo sauƙi, duk mai ƙoƙarin taimakawa a samu tabbacin abin, Allah taimake shi. Duk wanda yake ƙoƙarin ya kama abin cikas kada abin ya yiwu, Allah mana maganin sa kafin lokacin. Allah ya yi mana abin da yake damun mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.